Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mace ce mai shayarwa tana iya azumi ko ba na watan Ramadan ba? Ita mai shayarwa iri biyu ce. Akwai mai shayarwar da in tana shayarwa ba za ta iya haɗawa da azumi ba, saboda da ta fara azumi sai madarar nononta ya ɗauke, sai zama ɗanta yana fama da yunwa. To wannan ce aka sauƙaƙa mata ta sha azumi don ta shayar da ɗan. Allahu akbar. Ku duba, Allah yana tausayin jariri, cewa idan za a rasa nonon da za a ba jariri, azumin farilla ɗin ma Allah ya ɗauke mata ta ciyar. Haka ya tausaya ma jaririn da ke ciki. Mai ciki in tana shan wahala a Ramadan, to ta sauke azumin don ta reni cikin. Kaga kenan akwai mai cikin da za ta iya azumi, akwai mai shayarwar da za ta iya azumi. Su ne wanda shayarwar da cikin bai hana su yin azumin ba, ba zai cuce su ba, zai cuci ɗan ba. Amma idan ta san in tana azumi ta haɗa, ko tana ciki ta haɗa da yin azumi, ko tana shayarwa ta haɗa da yin azumi, za ta cutu ko ɗan zai cutu, to ta sauke azumin ko ta rama azumin ko ta ciyarwa. Malam, ina da yayata wacce Allah ya jarabce ta tare da mijinta da talauci, don sukan iya yin kwanaki ba su ci abinci ba, sai dai kame-kame da kwana da yunwa. Mu ko muna ɗan taimaka mata wani lokacin, duk da mu ma dai sai godiya kawai. Amma mahaifiyarmu ba ta tausaya mata, sai dai ta yi ta mata faɗa cewa ita ba ta da haƙuri. Hakan ya sa yayar tawa take ƙoƙarin barin gidan mijin ba don nasihar mu ba. Malam, ya halatta mu yi wa mahaifiyar tamu nasiha, kuma da waɗanne kalmomi ya kamata mu yi amfani wajen nasihar? Gaskiya ne cewa wannan yayar taku mai haƙuri ce. Allah kuma ya kawo musu mafita daga wannan talaucin, kuma Allah ya sa mijinta in ya arziki ya tuna wannan lokacin. Don maza da yawa ba sa tuna lokacin da suka sha wahala da mata. In Allah ya musu arziki sai kaga ana ƙoƙarin fidda ita daga gidan ko fidda ita daga wannan daɗin da aka samu. To matar da ta bi ka a halin yunwa, wannan matar 'yar asali ce, in ba ka ba gudu za ta yi. Saboda haka muna yaba wa wannan ya ta fahimta ba, ka ce mata, "Baba, ya kike?" Aka ce, To sannu, ni za ka wa kaza?" In ba sa ka ce ma ya la'ance ka. Abin da za ku ce ni abin da ya fi mahimmanci ba yi wa baba taku nasiha ba, ku je ku yi wa ita yayar taku nasiha. Ita ta yi haƙuri ta ci gaba da zama. Kada wannan abin da mahaifiyar take faɗa ya mata tasiri ta baro gidan mijinta. Tunda Allah ya sa ta yi haƙuri ta zauna, ta ci gaba da haƙuri, ta jure ma faɗan mahaifiyar har Allah ya kawo musu mafita. Alan, don Allah malam, so nake na ji matsayina ko na rabu da mahaifiyata lafiya, saboda lokacin da nake tashan balaga na ɓata mata rai. Akwai abin da na taɓa yi mata har kuka ta yi, amma a lokacin na bata haƙuri kuma ta ce ta haƙura. To amma malam, duk sanda na tuna abin yana damuna, kuma kafin ta fara rashin lafiya da ta rasu, kwana ɗaya da za ta fara mun yi mata aiki ta ji daɗi, ta ce Allah ya yi mana albarka. Da Allah malami, ina cikin waɗanda suka rabu da mahaifiyarsu lafiya ko ba na ciki? Kana ciki. Ai ƙarshen ake duba. Dukkanmu nan mun ɓaɓɓata wa iyayenmu, amma a ƙarshe mun rabu da su suna sa mana albarka. Ai zaman yau da goben kenan. Su sa ka wata ranka yi kaɗan noƙe, su hana ka wata ranka ɗan noƙe, su ji ba daɗi ba har su ma faɗa. Duk wannan ai shine kowa yana yin wannan ai, tunda ba mala'iku ba ne mu. Amma ƙarshen ka zo ka riƙe ta, kai mata hidima, ta kalle ka ta ce Allah ya maka albarka, yadda ka faranta min Allah ya faranta ma, yadda ka kyautata min Allah ya kyautata ma, yadda ka kula da ni Allah sa ƴaƴanka su kula da kai, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. To wannan ta faɗi kalmata ta ƙarshe, to ku rabu lafiya. Haka abin da za ka yanzu abu huɗu ne: ka ci gaba da mata addu'a, ka kuma yi ƙoƙari kai sadaka jariya da sunanta don ta amfana, ka ci gaba da yin zumunta da 'yan uwanta da danginta, sannan ka san ana binta bashi ko tana da alhakin wani a kanta, ka je ka nemi a yafe mata kuma ka biya mata bashin. In ka haka shi kenan. Wanda ya ce, malam, tambaya ta ita ce, malam, zan iya yin istikhara akan shugaban da zan zaɓa? To ka ce me? Ai shi shugaba a fili yake a kara makalla, baya buƙatan istikhara. Idan 'yan takara suka fito, Ko a samu the good, the bad, the ugly, ko the best, the better, the good. Ba za a rasa waɗannan ba. Ko mutumin kirki da mutumin kirki su fito takara, dole akwai wanda ya fi kirki. Ko mutumin kirki da mutumin banza su fito takara, wannan a fili yake. Ba jam'iyyar ka za ka duba ba. Tsakaninka da Allah ka shiga ɗaki ka rufe idonka, ka ga ka can a bakin ramin siraɗi. Tsakaninka da Allah wa ya fi kirki a cikin biyun nan? Ba maganar jam'iyya, ba maganar ɗan wanda kake so. Wa tsakaninka da Allah a biyun nan wa ya fi nagarta? Zuciyarka za ta gaya ma gaskiya, sai dai ka saba da san rai. Idan ko mutanen banza suka fito guda biyu, to dole akwai ɗan baƙi-baƙi da baƙi ƙirin. Iza tazahamatul mafasidu quddima akhaffaha, wa iza tazahamatul masalihu quddima a'laha. Ai ko aikin kirki za ka yi, ga aikin kirki guda biyu, za ka duba wanne ya fi lada. Ko kuma ga aikin sabo guda biyu, dole sai ka yi ɗaya, za ka duba wanne ya fi sauƙi. Me yasa mutum zai mutu aka ce ya ci mushe ya sha giya? Saboda me? Shan giya da cin mushe haramun ne, amma ka mutu kuma da yunwa shi ma ko wata musifa ce. Sai aka duba bala'i biyu ya haɗu, fa manuturra gaira bagin wala adin fala isma alayhi. Saboda musulunci ceton rai ya fi haramcin giya da mushe. Sai Allah ya kaffafa maka ya ceci ranka. Ana tsananin sanyi, ga ruwa mai tsananin sanyi, in kai alwala da shi zaka kamu da mura. Sai Allah ya tausaya maka, duk da alwala wajibi ce, sai ce kai taimama. Ga addinin a tausayi aka gina shi. So da aka gane 'yan takara, wannan na kirki ne, wannan ma na kirki ne, amma wane ya fi kirki a fili yake. Wane na kirki ne, wane ba na kirki ba ne, a fili yake. Wane ba na kirki ba ne, wane ba na kirki ba ne, amma an auna su wane ya ɗan fi dama-dama. Wannan ma a fili yake. Ko ba haka ba ne? To kaga wannan baka da buƙatar istikhara, usulul fiqh zaka duba. Annabi Musa alayhi salam, ai tafiyar da suka yi da shi da Khadiru ita ake zaɓe da ita. Da suka haɗu da masu jirgi, akwai sarki in ka zo da jirgi sabo zai ƙwace, amma in yana da aibi ba zai ƙwace ba. Yanzu me ya kamata a yi? A aibanta jirgin. Dalilin ne yasa aibanta shi. Ga ɗa, babansa da babarsa mutanen arziki ne, amma suna bala'in san ɗan, kuma ɗan in ya girma kafiri zai zama, zai ja iyayensa. Da a bar ɗan nan shi kaɗai ya halakar da babansa da babarsa, da shi tun yanzu a yi maganinsa, wanne ya fi sauƙi? Ga katanga nan ta marayu za ta faɗi, ƙarƙashin katanga akwai kuɗin da mahaifinsu ya ɓoye musu. A zo a yi aikin tada katangar har su girma su zo su ɗauki kuɗinsu da kansu, ko a bari katangar ta faɗi wasu zo su wawashe kuɗin? Ka gani? To saboda haka komai sai ka auna tsakanin sharri da sharri, tsakanin alheri da alheri. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce bambance sharri da sharri wanne ya fi sauƙi sai malamai. Bambance alheri da alheri wanne ya fi alheri. Ice a nan ma a nan hikima da basira take bayyana. Amma sharri da alheri la yastawul khabith wat tayyib. Wannan a fili suke. Ko? To za haka wannan kakka ɓata kanka lokaci. Ba sai ka yi istikhara. To ka istikhara ka ce Allah in PDP ce tafi ko APC ce tafi. Ba magana jam'iyya a gaban musulmi mai kishin addini. Wanda aka tsayar, duk wacce ta tsaye da mutumin banza ka a zaɓe shi. Kowa ya ji a jikinsa, ai kowa ya ɗanɗana. Yanzu an gama wanda aka zaɓa. Wannan ya ce, malamai, hukuncin wanda yake sallar nafila liman yana huɗu ba, ya halatta ko kuma akwai hukunci a kai? Wannan matsalar da kana zuwa karatun Muwaɗɗa, da ka ji hadisin da muka karanto da ra'ayin mazhaban Malikiya a kai. Mazhaban mu ta Malikiya su suka tafi akan cewa idan an tada huɗuba, an fara huɗuba, kada kai nafila. Kuma haka ne, kana zaune a masallaci sai liman ya tada huɗuba, kuma kai sai ka tashi da sallah, kaga wannan ai sabo ne. Amma kai baka zo ba ne sai ana cikin yin huɗubar. Da ka zo, akwai hadisi can da ya ce in ɗayanku ya shiga masallaci ya yi sallah raka'a biyu tahiyatul masjidi. To sai wani sahabi ana kiransa Sulaikul Gadafani, shi ya makara Ya zo ya tara ana huɗu ba, to sai ya zo kawai sai ya zauna, yadda Malikiya suka ce ya zauna. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. Kai sallah raka'a biyu? Ya ce ban bai ce tashi kai raka'a biyu. Ba kuma wannan ne kadai magana ba, sai Annabi ya ce iza jaa ahadukumul juma'ata wal Imamu ya khatubu falyusalli raka'ataini wal yatajawwaz fihima. Kun ga wannan ka'idar ta ƙarshe ita ta kauda duk wani saɓani. Idan ɗayanku ya zo, ba wai yana gurin ba, kana gurin aka tada sallah kakka yi nafila, amma lokacin ka zo a makare ka tara ana yin sallah, kai kuma baka yi ana huɗu ba, kai kuma baka yi raka'atanin masjid ba, tahiyatul masjid ba, to sai ka yi wannan raka'a biyu kafin ka zauna. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce iza jaa ahadukumul juma'ata, idan ɗayan ku ya zo juma'a, wal Imamu, wannan ana kiransa wawul hal, wal Imamu jumla fi mahallin nasabin hal, alhalin al Imamu yakhutubu, sai ce fal yusalli raka'atayn. To a nan ko dai ka bi nassi ko ka bi san rai, mun duk Malikawa ne, amma muna bin Imam Malik ido a buɗe, kuma shi ya koya mana. Yana koyawa a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, idan zai fara karatu sai ya ba da ka'ida ce kullu ahadin, kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yurad, sai ce illa sahiba hazal qabr. Sai ce kowane mutum a duniya, ko waye, ko shehi waye, ko malam waye, ko Ustaz waye, akwai abin ɗauka a maganarsa, akwai abin jefarwa. In kaga ta dace da nasi ɗauki, in kaga bata nasi ba rugo mana abin mu ma mu kauce ta faɗi. Amma wanda maganarsa kaf abin ɗauka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo juma'a ya tarar liman yana huɗu ba ya sallah raka'a biyu, kai mutum zai zo ka hana shi yayi? To shine hadisi rushe mazhaba yake in ta ci karo da shi. Ba mazhaba ce take wa hadisi hukunci ba, hadisi ne yake hukunci akan mazhaba. Da haka duk da muna Malikawa sai muka fifita aiki da wannan hadisi fiye da waccan tsohuwar fatawa da muka dinga bayarwa wacce take cikin tafan fiqh, cewa kada ka tashi kai sallah raka'a biyu. Har ma ana cewa wai abin da yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabin nan ya tashi, wai saboda rigarsa a yage take, don jama'a su gan shi a cikin talauci, in an yi sallama a yi masa gidauniya. To gaskiya ba wannan ba ne, ba shi ba ne. To
Akar makalla, to idan alwalarka ce ta ware kuma fa, kai ko alwala ka dawo fa?
Ba dai ba kayi ba? Kai me? Kana nufin in ka ai ka fita din dai ka zo ne dai.
Liman yana huɗuba sai alwalarka.
Ka fita ka ban masallaci, iza jaa ahadukum, in ka fita ai dawowa za ka yi. Abinda aka hana kana zaune kawai ka ƙi yin nafila sai an tada huɗu ba ka tada nafila. Wannan ya ce sai addu'o'i. Ko? To, wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya ƙara maka ilimi da kuɗi da imani da nisan kwana mai amfani, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Wannan addu'a ta wuce, to na gode. Wanda ya ce malam don Allah a taimaka mana da addu'a na samu sana'ar da za ta ɗauke min nauyin iyalina da kuɗin da zan rinka zuwa makaranta, amma wata ran ina so in zo wannan makarantar, wallahi malam ba ni da kuɗin da zan zo, sai dai na yi haƙuri. To Allah ya hore maka wadata da arziki da imani da haƙuri da za ka dinga zuwa makaranta. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya, malam ina neman addu'a daga al'umma musulmi, Allah ya sanya albarka a kasuwanci na. To Allah ya sa albarka a kasuwancinka. Wanda ya ce bayan gaisuwa don Allah malam wata baiwa Allah ce take neman taimako na addu'a akan maganar aure. Alkhairan da yake cikinsa Allah ya tabbatar da shi, sharrin da ke cikinsa Allah ya kawar da shi. To Allah ya sa albarka a auren da za a yi, ya kuma zaɓo nagari, ya kuma ba da zaman lafiya da albarka ‘ya'ya masu albarka. Duk wanda yake da damuwa Allah ya yi masa, wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya masa. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum.